Ko da Hamasiya ta tsira daga hannunku, tana ɗauke da ciki wata 8 kuma ta haife wannan ɗanata. Yanzu haka ya girma ya zama gawurtaccen jarumi kuma gagarbadau. Lallai ina sanar da kai cewa yana nan zuwa birninka nan da ɗan wasu lokuta, kuma ya kashe ka sannan ya amshe mulkin mahaifinsa. Yayin da Sarki Umar ya ji haka, sai hankalinsa ya dugunzuma ainu. Nan da nan ya dubi Boka Kamsusul Lajan ya ce da shi, to shin yanzu ina mafita? Boka Kamsusul Lajan ya ce, mafita ɗaya ce. Cikin ƙaguwa Sarki Umar ya ce, ya kai ɗirkan birnin Tehran, gaggauta sanar da ni mafitar da ka samu mana. Boka ya ce, ba komai bane wannan mafita face ka mallaki wata kambun tsafi wadda aka killace ta a tsibirin Bahar Jallus. Boka Kamsusul Ladani ya dubi Sarki Humais bin Humas ya fara bashi labari kamar haka. Kimanin shekaru aru da suka shuɗe a cikin wannan birnin na Tehran, an yi wani gawurtaccen azzalumin sarki mai suna Lu'manu na birnin Tehran. Shi wannan sarki mai suna Lu'manu yana da wata kambu na tsafi wacce take ɗaure a hannun hagunsa. Da wannan kambu ne ya yi amfani inda ya yi ta shimfiɗa mulkin zalunci har lokacin da wani ma'abocin baƙon addini ya zo ya hallaka shi. Yanzu kambun tsafin na ajiye a tsakiyar tsibirin Bahar Jallus. Muddin ka mallaki wannan kambu, to duk duniya babu wani jarumin da ba za ka taka ba, sai ka zama guguwar annoba mai shafe birane. Akwai wasu manya-manyan sarakunan aljanu na duniya baki ɗaya guda 17 da ke ma wannan kambu bauta. Muddin ka mallaki wannan kambu, to duk za su dawo ƙarƙashin ikonka. Ita dai wannan kambu tana tattare da alƙalman sihirin tsafi guda 1000. Ka sani muddin ka mallaki wannan kambu, to tamkar ka mallaki wa'yancan sihirin tsafin ne. A baya jarumai, sadaukai da mazan ƙwarai duk sun rasa rayukansu bisa mallakar wannan kambu ta tsafi. Kai sani ya kai wannan sarki, kafin ka isa tsibirin Bahar Jallus kuwa sai ka bi ta cikin wasu mugayen dazuka guda biyu. Dajin farko ana kiransa suna Burkum. Babu komai a cikin wannan daji face dandatsan 'yan fashi waɗanda adadinsu ya fi miliyan. Su waɗannan 'yan fashi sun kasance mugaye ne, san ba sa da imani ko kaɗan, don ko ɓera suka yi alba da ita, to take suke gutsutsura namanta su raba ta ga junansu yadda kowa sai ya samu. Komai suka samu raba daidai suke da ita yadda kowa zai samu duk kankantar shi kuwa. A tarihin wannan daji babu wani mahaluki walau mutum ko aljan wanda ya taɓa ratsawa ta cikin wannan daji a raye. Kai muddin mutum ya shiga wannan daji, to tamkar ya shiga lahira, don ko ba za a sake jin ɗuriyarsa ba. Daji na gaba kuwa ana kiransa suna Darul Marid. Babu komai a cikin wannan daji face wasu irin zabga-zabgan maridai waɗanda adadinsu ya kai 1000. Su waɗannan maridai kaifi ko tsini baya tasiri a jikinsu face zaguran ƙarfin damtse, don sun kasance suna masu baiwa jikinsu horo ta hanyar shan wani tsimi wanda muddin suka sha, to ko kwana za ka yi kana saransu ba ma za su san kana yi ba. A tarihin duniya baki ɗaya ba a taɓa samun wanda ya ratsa ta cikin waɗannan dazuka guda biyu sannan ya fito a raye ba, walau mutum ko aljan. Shi kuwa tsibirin Bahar Jallus duk ya fi su masifa da bala'i, don ko wasu irin aljanu ne a wajen. Su waɗannan aljanun suna da ƙaton kai kamar randa, sannan sai sililin ƙafafuwa wanda ke barazanar karyewa a kowane lokaci. Aljannun gaba ɗaya jikunansu launin ja ne, da sun haɗu da mutum ko aljan nan take za su zuƙe jinin jikinsa ta hanyar taɓa sassan jikinsa. Su waɗannan aljannu su ke tsaron wannan kambu ta tsafi. Lallai tafiya neman wannan kambun tsafin ba ƙaramin masifa da bala'i ba ne, don kuwa namijin gaske ne kaɗai zai iya tunkarar waɗannan masifu ba tare da ya ji tsoro ko shakka a cikin zuciyarsa ba. Ko da Boka Kamsusul Lajan ya zo nan a zancensa, sai ya ga Sarki Humais ya bushe da dariya, al'amarin da ya bashi mamaki kenan. Sarki Humais ya dubi Boka Kamsusul Lajan cikin yadda da kai ya ce, lallai ko zan rasa rayuwata sai na mallaki wannan kambun tsafin, kuma ina sanar da kai cewa ka shirya, don ko da kai za a yi wannan tafiyan. To jama'a, wannan littafi, littafin Namijin Gaske, wanda ya kasance littafi na ne ni Shuraihu Usman wanda ya rubuta shi kuma nake karantawa a tashar Bikira TV. Ga duk mai son sauraron wannan littafi sai ya tafi kai tsaye zuwa YouTube, kai sacin Bikira TV, ka dangwala mana subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa, saboda fa idan muka ɗora ci gaban wannan littafi mai taken Namijin Gaske a sanar da ku. Masoya magoya bayana, ku je tashar Bikira TV ku danna subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin samun wannan littafi mai taken Namijin Gaske wanda ni Shuraihu Usman na rubuta kuma nake karantawa a can tashar. Mun bar ku lafiya.